Sau da yawa ɗan adam yakan yi abu a ɓoye yana zaton cewa wannan abun ba zai fito ba ko kuma babu wanda ya sani. To amma kuma Allah baya ƙyale aiki na zalunci face sai ya tona asirin wannan azzalumi ko ba daɗe ko ba jima. Shi yasa duk wanda yake taƙama da rashin arziki yana iya aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, to amma kuma za a saka masa da abin da aka ga dama. Kai ɗan adam ka san ka yi laifi kuma ka san irin laifin da ka aikata, amma kuwa sakamako baka san irin sakamakon da Allah zai maka ba kuma yaushe zai yi maka wannan sakamako akan mugun abin da ka aikata ba. Mutum ya daina ruɗuwa da cewa in na yi abu kaza a duniya ko na cuci wani a duniya shikenan ruwa ta sha. To ai ko da Allah bai tona maka asiri a duniya ba, idan kuka je lahira zaka haɗu da mummunan sakamako da mugun hisabi akan abin da ka aikata. Dukkan alamu mutanen wannan lokacin sun fara mantawa da mecece lahira, shi yasa ba ruwansu da kunyar lahira, kawai kunyar duniya suke gudu. To abin takaici wasu ma kunyar duniyar za ga ba su fiya jin tsoron ta same su ba. Tun kwanakin baya ake ta kace na ce game da batun Dr. Isa Aliyu Pantami da shahararre 'yar wasan fina-finan Hausa Hadiza Gabon. Ban yi magana a kai ba har sai da na ci karo da wasu hotuna waɗanda na ga cewa haƙƙina ne in yaɗa wannan abin domin gaskiya ta bayyana ga waɗanda ta ɓoye a gare su a baya. To amma kafin mu fara kallon wannan shirin, bari mu bada wannan saƙon.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan farin ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yaba wa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa shago.
Na jima ina jin ana faɗe-faɗe, ana faɗin kalamai kala-kala akan wannan baiwar Allah 'yar fina-finan Hausa. A kwanakin baya ta gina wani masallaci wanda wasu ma suka riƙa ƙoƙarin rushe wancan aiki da domin a cewar su ta gina masallacin ne da kuɗin fina-finan Hausa, waɗanda kowa yake ta faɗin albarkacin bakinsa suna ganin cewa tunda da kuɗaɗen fim aka gina masallacin Allah ba zai karɓa ba. A nan ne muka yi martani muka yi nuni da cewa babu wanda zai ce Allah ba zai karɓi aikin wani ba sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Mun kawo maganganun malamai a cikin wancan shi a inda muka bayyana cewa da yawa daga cikin malamai sun ba da fatawar cewa dukiya ko da ta haramun ce, mutum ya aikata alkhairi yana da ladan wannan alherin, alhakin hanyar da ya samu wannan zunubin yana kansa. Akwai maganganu da yawa da malamai suka yi, inda wasu kuma suka ce babu lada, a inda na bayyana cewa waye a cikin su yake da yaƙinin cewa da dukiyar haramun ta gina wannan masallaci. Kawai gaba ɗaya shaci faɗi ne na waɗannan mutane game da wannan baiwar Allah, domin kuwa a kullum mutane jira suke kai sharri su yaɗa, amma idan alkhairi kai sai ka ga sun yi shiru, a wani lokacin ma sai ka ga suna sukar wannan alkhairin. Misali, Hadiza Gabon mutum ce mai ciyarwa, mai taimakon talakawa, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyo tana ciyar da miskinai, marayu da guragu da sauran mutane, tsofaffi mata da tsofaffi maza, gaba ɗaya sun zo suna karɓar sadaka a hannun wannan baiwar Allah. Tana da sauƙin kai wajen mu'amalantar talakawa kamar yadda kuke gani a nan gurin tana raba musu abinci. To duk irin waɗannan ayyukan alkhairi nata ya kamata a ce mutane sun yabe ta a kansu, ba su jira kuskurenta su tafi suna yaɗawa ba. Kamar da kuke gani a nan gurin, a wannan baiwar Allah ta zo ta rungumi wata tsohuwa talaka miskiniya, wanda haka yake nuni da cewa tana da sauƙin kai wajen mu'amalantar mai ƙaramin ƙarfi, ba ta ƙyamatar talaka irin yadda wasu mutanen suke yi.
Ba fa wai ina bata kariya bane, ba kuma ina wanke ta bane, kawai dai ina faɗin cewa ya kamata mutane su riƙa duba cewa ɗan adam duk inda ya kai da wani kuskure ko ya kai da wasu zunubai ko ya kai da wani sharri, to kuma yana da janibin alkhairi. Dan me da'iman zaka tsaya a janibin kuskuren ɗan adam ka ƙyale janibin alkhairansa? Idan fa aka ce za a bibiyi kowane ɗan adam, sai ka same shi yana da mizani na ayyukan alkhairi da mizanin ayyukan sharri, wanda ina mai tabbatar muku banda rufin asirin Allah, idan Allah ya ce zai tona asirin mutane da dama, to za a ji abin kunyar da za a riƙe baki. Domin Allah subhanahu wata'ala bai halicci wani ɗa a wannan duniyar ya zama wankakke da mai ba in ba fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Kowane ɗan adam yana da alkhairai, kowane ɗan adam yana da sharri. Kaga kenan bibiyar al'aurar wani ɗan adam kawai munafici ne. Abin da ya kamata, in ɗan adam ya yi kuskure, ka nema masa gafara, ka yi masa nasiha. Idan ya yi alkhairi, ka yabe shi akan alkhairin da ya aikata. Amma bankaɗo al'auran mutane tare da ƙoƙarin yaɗa ta a cikin al'umma wani salo ne na karya ka'idar Allah subhanahu wata'ala wacce sanya wa al'ummar musulmai. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada wasu mutane su riƙa wa wasu mutane izgili, wata ana fata waɗannan ɗin da ake wa izgili su fi waɗancan masu yin izgilin alkhairi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan ayar dalili ce akan cewa mutumin da Allah ya ɗora shi akan hanyar bin sa sai yake izgili ga wani mai saɓo, ana fata wannan mai saɓon ya zo ya tuba ya fi shi alkhairi, ko kuma Allah ya ba wancan mai saɓon shiriya, shi kuma a jarrabe shi da zunubi. Akwai hadisi ingantacce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kai wa ɗan uwanka izgili game da wani zunubi da ya faɗa, in ba haka ba to ko Allah zai ba shi lafiya, kai kuma ya jarrabe ka da irin wancan zunubi. Wannan shine ma'anar hadisin au kama qala rasulu sallallahu alaihi wasallam. To kawai duba da wannan ne yasa na yi magana akan wannan baiwar Allah, kuma na bayyana muku abin da na bayyana muku a yanzu, ba dan ita ba, a'a, sai dan ku ku fita daga cikin halaka, domin kuwa masu sukarta da ƙoƙarin yaɗa sharrinta babu shakka suna cikin zunubi. Haka Dr. Isa Aliyu Pantami, ministan sadarwa, ɗaya daga cikin shahararrun zakakuran malaman addini waɗanda suka cika ƙasar Najeriya da ilimi da wajenta, ya fuskanci tsangwama da ƙalubale da ƙazafe-ƙazafe tun daga lokacin da aka ayyana shi a matsayin ministan sadarwa. Maƙiyansa sun yi ƙoƙari su ɓata masa suna ta hanyar nuni da cewa ya bar malinta ya shiga siyasa, yayin da wasu suka riƙa cewa ma bai cancanci zama minista ba. Haka wasu matsayin da aka bashi na farfesa ya tsone musu ido, suka riƙa ƙoƙarin nuni da cewa bai cancanta ba, kawai naɗi ne. Duk dai a ƙoƙarin ɓatawa ministan suna, wasu suka jingina shi da ƙungiyar ta'addanci saboda wasu kalamai da ya akan 'yan Alƙa'ida, wanda mun riga mun bayyana cewa 'yan Alƙa'ida a wancan lokaci da Pantami maganganu a kansu, babu wani ɗan arewacin Najeriya musulmi da bai ruɗu da su ba illa ma sha Allah. Domin kuwa hoton Osama a jikin gidaje za ka ga ana liƙawa har a ɗakunan matan aure, motoci da ababen hawa, kai har da riga mai hoton Osama. Domin mutanen Najeriya a wancan lokacin an yaudare su da cewa waɗancan mutanen jihadi suke domin ɗaukaka kalmar Allah, suna yaƙar kafirai waɗanda suke rusa biranen musulmai. Ashe yaudara ce kawai, gungu ne na 'yan ta'adda. Kai mun tattauna da Sarki Zaki akan wannan batu a shafinsa a wancan lokaci, a inda yake cewa da ni ai har a wajen maulidi ma ana faɗin wato darajoji na Usama tare da yi masa addu'o'i. Ya sha ji an wa Usama addu'a a wajen maulidi, wani lokacin ma har da sanya hotonsa, saboda a wancan lokacin duk zato ake mujahidai ne irin jihadin da musulunci zo da shi. Ashe dai mutanen akuya ce da fatar kura. Sai daga baya da wannan ta'addancin na su Muhammad Yusuf ya mamaye Najeriya aka gane haƙiƙanin su waye 'yan Alƙa'ida. Kuma ma dai maƙiya Dr. Isa Aliyu Pantami sun yi ƙoƙari su ɓata masa suna ta hanyar alaƙanta shi da wannan shahararre 'yar wasan Hausa, wato Hadiza Gabon, a inda masoya da dama suka yi ta martani, har ma an ce wai Pantami ɗin ya yi magana da cewa ai ba laifi ba ne ba in ya ce zai aure ta a matsayinta na musulma, sai dai shi ba shi da wata alaƙa da ita. Wallahu a'lam, ban san me ingancin wannan maganar ba. To fa 'yan uwa, duk a ƙoƙarin ɓatawa ministan sadarwa Dr. Isa Aliyu Pantami suna ne suka fitar da wannan hoto da kuke gani, wanda aka sanya hoton ainihin Dr. Isa Ali Pantami da tare da ita Hadiza Gabon a waje guda, ta yadda aka cire background ɗin hoton da ita Hadiza Gabon ta yi aka liƙa a jikin hoton Dr. Isa Aliyu Pantami. Duk wanda ya dube ta, ya dube shi, ya dubi location ɗin da aka ɗauka, zai ɗauka cewa a waje ɗaya ne. Sai dai kuma daga bisani Allah ya faddaha, ya kunyata waɗanda suka yi wannan hoto, ya tona musu asiri. Da suna zaton cewa asirinsu ba zai tonu ba, amma Allah ya kunyata su, ya tona musu asiri, aka bayyana haƙiƙanin hoton. Asali wannan hoto na Dr. Isa Aliyu Pantami hotonsa ne da ya ɗauka tare da shugaban hukumar EFCC. To ‘yan uwa, kuna gani nan hoton Dr. Isa Ali Pantami ne tare da shugaban hukumar EFCC Abdulrashid Bawa. Kun ga hoton shine makiya suka canja masa ainihin wato ko fasali, Suka cire hoton Abdulrashid suka sanya Hadiza Gabon a wajen. To haka Allah ya tona masa asiri, a zaton su Allah ba zai buɗe mugun kullun su. Duk da yake dama tun lokacin da aka haɗa hoton yake ta yawo a social media, mu muna gani mun san ba haka bane. To gashi yanzu cikin ikon Allah an fito da asalin hoton na ainihi. To kaga makiya ba za su ci nasara ba. Haka kwanaki aka yi wa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a inda aka juya hotonsa aka ce ba shi bane ba, wai wani mutum ne a ƙasar Sudan. Kamar yadda aka yi wa Sheikh Ja'far aka haɗa hotonsa da wata karuwa. Haka naga wani shi ma wani fasiki, wai ko martani ne zai yi, sai ya haɗa hoton Sheikh Ibrahim Inyas da wata karuwa, yana mai martani ga wancan wanda ya haɗa hoton Sheikh Ja'far da na karuwa. To fa ƴan uwa, haka mutanen mu suka lalace a wannan lokacin da ayyukan ƙazafi da munafici. Suna zaton cewa Allah ba zai tona musu asiri ba, saboda suna ganin cewa a ɓoye suke, kawai sun shiga ɗaki sun kulle, sun haɗa hoto sun sake online, bai zama dole a iya tracking a gano su bane. Duk da yake su masana in suka yi niyyar gano wanda ya haɗa hoton, tuni za su gane da wace na'ura aka haɗa, a wani lokaci aka haɗa, a wani waje aka haɗa, yaushe aka saki hoton, waye ya fara sakin hoton. To amma duba da kasancewar sun san cewa ba za a waiwayi al'amarinsu ba saboda ba a ɗauke su da wani muhimmanci ba, ba su tsonewa kowa ido ba, kawai sai suke yaɗa irin wancan sharri a cikin al'umma. To mu sani dai ƴan uwa, in ba duniya akwai kiyama. Ko da a duniya ka haɗa hoton wani da wata ka yaɗa sharri bayan ka san ba haka bane ba, kai ƙazafi ka ce su ne kuma tare suka yi a gurin, babu shakka Allah zai tashe ku ranar gobe alkiyama kuma sai ya muku hisabi akan wannan ƙazafi da kai masa. Kowa dai ya riga ya san cewa hukuncin ƙazafi shine a yi wa wanda ya aikata bulala 80. Wannan a duniya kenan, yaya kuma a lahira? Idan ba a yi ma bulalar ƙazafi a nan duniya ba, to ka jira za a yi maka a ranar gobe alkiyama. Wataƙila ma bayan bulala ɗin za a jefa ka ne a wutar jahannama. Yaya kake gani idan aka tsaye da kai da wanda kai wa ƙazafi, aka ɗebi daga cikin ayyukan alkhairin ka aka bashi, ko aka ɗebo daga zunubansa aka lafta ma aka jefa ka a wutar jahannama? Da wannan ne muke kiran ƴan uwa da mu ji tsoron Allah, mu daina yaɗa sharri. In ba za mu faɗi alkhairi akan mutum ba, mu shiru. Ko da sharrin mutum muka ci karo da shi, to kada mu yaɗa, mu nema masa gafara, mu rufa masa asiri, mu roki Allah ya tsare mu daga faɗawa cikin irin wannan sharri. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrin mutane, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.